Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe.
Ilela ta dubi wannan mata ta yi murmushi kamar wacce ta ga tsohuwar ƙawarta, ba tare da nuna wata alama ta tsoro ba ko shakka. Sai Ilela ta kai hannunta ta ɗauki wannan kofin ƙarfe da kuma tambulan na ruwan inibi, ta tsiyaya ruwan inibin a cikin wannan kofi na ƙarfe, ta kai bakinta ta sha. Sai da ta kurɓa sau uku sannan ta gyara zama gami da yin gyaran murya, ta sake duban matar a karo na biyu ta ce, "Kin burge ni fa da baki hana ni shan wannan ruwan inibin ba. Ba ni labari, meye dokokinku a gidan nan? Na san dalilin da yasa aka fara kawo ni wajenki kenan." Sa'ad da matar ta ji wannan tambaya sai ta bushe da dariyar mugunta mai ƙarfi mai kama da kukan jaki, saboda kaurin muryarta. Lokaci guda kuma sai ta tsoke bakinta ta yi shiru ga barin dariyar, sannan ta miƙe tsaye, ta ajiye tufar da take hannunta da kuma ƙaramar wuƙar akan teburi, ta juya Ilela baya ta ce, "Da kyau yarinya mai wayo, tabbas ke abokiyar tafiya ce. Za mu zauna da ke lafiya muddin za ki kiyaye dokokinmu kuma za ki kasance mai ladabi a gare mu. Doka ta farko a gidan nan ita ce ba a tsokanar faɗa, amma idan aka tsokane ki za ki iya kare kanki. Doka ta biyu, kada ki yi wa ‘'yar uwarki rauni, ko da da tsautsayi ne. Kada ki kashe bursuna, domin akwai hukunci mai tsananin gaske. Doka ta uku ita ce duk bursunan da ta yi yunƙurin guduwa za ta kwana ta yi ni ba ci ba sha, sannan za ta fuskanci horo mai tsanani na kwana 14. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ya ke Ilela, ki sani cewa sunana Barita. Ba ni da tausayi, ba ni da imani, ban yarda da kuskure ba, kuma ba na lamuntar raini." Sada Ilela ta ji wannan batu sai ta yi ɗan guntun murmushi, sannan ta ajiye kofin da take shan ruwan inibin, sannan ta ɗauki ragowar tuffar wadda Barita ke ci, ta kai zuwa bakinta domin ta ci, amma sai Barita ta yi wuf ta danƙi hannunta ile ta murɗa shi baya, ta tura ta zuwa jikin bango, ta manne ta da bango, ta gwari da bango. Ilela ta kurma uban iyo sakamakon tsananin zafin da ta ji, ta murɗewar hannun nata da ta yi, kamar hannun nata zai cire. Barita ta ƙwace tufar da take hannunta, ta sa a bakinta ta ci gaba da ci, sannan ta ce, "Kin manta na gaya miki cewa ba na son raini?" Ko da jin wannan batu sai Ilela ta wurƙita jikinta ta yi wani irin juyi, sai gashi ta murɗe hannun Barita kamar yadda ta yi mata. Ita ma ta manne ta ta gwari da bango. Barita ta ji wani irin zafi wanda idan bata ƙwace ba tabbas hannunta zai iya samun matsala. Al'amarin da ya yi matuƙar bata mamaki kenan, saboda bata taɓa zaton za a iya samun wata ƴa mace mai ƙarfi da za ta iya murɗe hannunta ba. Ilela ta yi murmushi. "Ai ba raina ki ne ba, so nake ki gane cewa ni jan wuya ce." Kafin Ilela ta gama rufe bakinta, tuni Barita ta tura ta ta baya da dukkanin ƙarfinta sun faɗi ƙasa. A daidai wannan lokacin ne wasu dakaru mata su 10 suka rugo zuwa cikin ɗakin da nufin su rufe Ilela da duka, amma sai Barita ta dakatar da su. Barita ta miƙe tsaye, sannan ta miƙa wa Ilela hannunta, ta kama ta tashe ta tsaye. Barita ta yi murmushi ta ce, "Hakika na yarda ke jan wuya ce, domin ke ce mace ta farko da kika iya murɗe hannuna duk gwagwarmayar da ne a duniya." Tana gama faɗin hakan sai ta dubi waɗannan dakaru mata guda 10 ta ce, "Ku tafi ku bani guri, ina da maganganu da yawa da wannan bursunar." Ko da jin wannan umarni sai dakarun 10 suka juya suka fice daga cikin ɗakin. Barita da Ilela suka koma suka zauna a kujera su biyu kacal suka fuskanci juna. Sannan Barita ta dube ta tace, "Na san an kawo ki nan ne don laifin kin shiga, bisa laifin kin shiga gidan Sarki Marat har cikin turakarsa da niyyar ki kashe shi, wanda a ƙa'ida hukuncin kisa ne a kanki, amma sai gashi an ƙyale ki. Ina fatan kin san dalilin da yasa aka ki kashe ki." Ilela ta yi murmushi sannan ta ce, "Ƙwarai kuwa na sani, sarki yana so ne na tuno inda mahaifina ya ɓoye littafin sihirinsa, wato kundin Sirrin rayuwarsa da dukiyarsa, ni kuma burina na kashe shi da hannuna kafin hannunsa ya kai kan wannan littafi, domin na ɗauki fansar ran mahaifina. Ko da jin wannan batu sai Barita ta ƙyaƙyace da dariya, lokaci guda kuma ta murtuke fuska, ta dubi Ilela ta ce, "Ke yarinya, ai na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Duk yadda kike zaton sarki ya wuce nan, gwara ma ki sauya tunani da shawara." Cikin mamaki Ilela ta dubi Barita ta ce, "Kina nufin cewa idan na sauya tunani da shawara zan iya cimma burina?" Barita ta ce, "Kware kuwa, ai kowanne mutum yana da buri a rayuwarsa, ba ke kaɗai kike da buri ba. Ki tsaya ki yi nazari da lissafi da ƙwaƙwalwarki, ki ɗauki misali a kaina. Ni ɗinnan na kasance jarumar gaske, domin sau tara ina jagorantar yaƙi a ƙasar nan ana samun nasara. Na san kowanne irin tugu da makirci na yaƙi. Idan ina son ne mulki ko dukiya zan iya mallakar su a rana ɗaya. Amma menene dalilin da ya sa na zauna a wannan gidan kurkuku na sarkin Misira? Sarkin Misira na biya na albashi da bai wuce na kashe shi a ƙanƙanin lokaci ba. Lallai ruwa baya tsami banza. Yau shekara ta 7 ina aiki a nan gidan, kuma ba komai nake jira ba face ke ɗin nan." Sa'ad da Ilela ta ji wannan batu sai mamaki ya ƙara turnuƙe ta. Ta dubi Barita cikin alamun rashin fahimta ta ce, "Ban gane ni kike jira ba, akan wanne dalili kike shafe shekaru 7 kina jira na a nan, kuma yaya aka kika san cewa zan zo nan ɗin?" Sa'ad da Barita ta ji wannan batu sai ta yi murmushi ta ce, "Saurin me kike yi haka? Kada ki damu, za ki samu amsar waɗannan tambayoyin naki, amma ba daga bakina ba, sai dai daga bakin shugaban dakarun gidan nan gaba ɗaya." Ilela ta ce, "Wane ne kuma shugaban dakarun gidan nan?" "Sunansa Gadaras, duk wani umarni daga gare shi nake samu. Kafin ki san komai sai kin haye wasu jarabobi guda 2 ko 3 da za mu yi miki." Ilela ta ce, "Wanne irin jarabobi za ku yi mini kuma akan wanne dalili?" Barita ta murtuke fuska ta ce, "Ba ko da yaushe ba ne ake yin tambayoyi, ba ko da yaushe ake yin tambayoyi ba. Kowace tambaya tana da lokacinta, amma sau tari shiru amsa ce. Yanzu za ki tafi zuwa ɗakinki, za ki koyi wani darasi a wajen abokiyar zamanki." Barita ta gama faɗin hakan sai ta tafa hannunta sau biyu, nan take wata badakariya ta shigo. Wani irin kallo Barita ta yi wa wannan badakariyar, kawai sai ta ɗaga hannun Ilela ta tashe ta tsaye, ta ja ta suka fice daga ɗakin, suka nufi inda jerin ɗakunan bursunoni yake. A wannan lokaci gaba ɗaya bursunonin gidan suna cikin ɗakunansu a kulle. A jikin ƙofar ɗakin kowanne akwai lambarsa. Sai da aka wuce sama da ɗakuna 40 sannan aka yi so ɗaki da za a sa Ilela mai lamba 41. Da isowar su bakin ɗakin sai badakariyar ta zaro wasu maƙulli a cikin aljihunta ta sa a cikin ƙofar kubar ta murɗa. Take ƙofar ta buɗe, sai ta hankaɗa Ilela ciki, sannan ta janyo ƙofar ta rufe da maƙullin. Wata mace ce kwanci a kan gado na ɗaya da ke cikin ɗakin, ta rufe fuskarta da mayafi. Duk da cewa ta ji motsin buɗe ƙofar ɗakin gami da shigowar Ilela, ko motsin kirki ba ta yi ba. Sai da Ilela ta zo ta tsaya a kanta tana kallonta, sannan ta buɗe baki ba tare ta buɗe fuskarta ba. Sannan ta ce, "Sannan da zuwa jarumar Ilela, ina yi miki barka da zuwa mugun gida. Zauna akan gefen gadonki mu yi magana." Ba tare da wata gardama ba kuwa sai Ilela ta je ta zauna akan gefen gadon. Zaman take da wuya sai matar ta miƙe zaune daga kwance ta buɗe fuskarta. Ko da Ilela ta yi arba da ita sai ta kama da tsananin mamaki kuma ta firgita ainu, ba ta san sa'ad da ta ja da baya ba zuwa ƙarshen gadon. Ta dube ta a tsorace ta ce, "Ke Nazima, ashe baki mutu ba?" Nazima ta yi murmushi ta ce, "Ni kaina ban san cewa ban mutu ba, sai da na farfaɗo na tsinci kaina a cikin wannan kurkukun. Idan baki manta ba, a lokacin da aka tura mu dajin Hairus Salas domin ceto rayuwar Yarima Ansar, mu tara ne jarumai mata, amma ai mu uku ne muka tsira da rayuwarmu. Ni da ke kuma da kuma wata jaruma wacce ta rufe fuskarta da hular ƙarfe, kuma ba mu ga kamanninta ba har muka rabu da ita. Wannan jaruma ba kowa ba ce face shugabar dakarun Mata na wannan kurkukun. Lokacin da Nazima ta zo nan a zancenta, sai ta ga Ilela ta yi shiru tana kallon ƙasa tana tunani. Nazima ta taɓa kafaɗarta ta ce, "Wai shin kina tare da ni kuwa?" Ilela ta gaɗa kai ta ce, "Ina tare da ke, ɗan ban ɗan lokaci ina tuna abin da ya faru a dajin Hairu Salas tun daga farkon tafiyar mu tamu zuwa dawowar mu. Kin san fa yau shekara 6 kenan." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Ilela ta rufe idanunta ta ci gaba da tunani kamar haka. Abin da ya faru a wata safiyar Juma'a a cikin kasuwar birnin Misira. A wannan lokaci kasuwar ta cika makil da mutane, maza da mata, ana tarkokin kasuwanci, sai aka ga wasu dakaru gidan sarki su huɗu sun shigo cikin kasuwar bisa dawakai ɗauke da waɗansu takardu suna watsa wa mutane. A wannan lokaci Ilela na tsaye a ƙofar wani shago tana sayan kayan rafi. Ko da aka watso takardun gabanta sai ta sunkuya ta ɗauki guda ɗaya ta fara karantawa kamar haka.
Saƙo daga sarkin Misira zuwa ga duk wani jarumi wanda ya yarda da kansa. Ina mai sanar da ku cewa ɗan uwana Yarima Ansar ya faɗa hannun dakarun sumami a shekaran jiya da safe lokacin da ya fita zuwa rangadi. Na tura dakaru sun tafi neman sa, amma har yau ɗayansu bai dawo ba. Duk jarumin da ya samu nasarar dawo da ɗan uwana a raye cikin ƙoshin lafiya, zan ba shi kyautar dinare cikin rijiya kamu 40 tsawonta da faɗinta.
Lokacin da Ilela ke karanta wannan takardar, sauran jama'ar da ke kasuwar ma suna karanta ta, amma duk wanda ya ji saƙon da ke cikin takardar sai ya yarda takardar. Nan fa jama'a suka dinga tofa albarkacin bakinsu. Wasu su ce, ya za a yi a samu wanda zai iya yin aikin da ya gagari dakarun sarki? Wasu kuma suka ringa cewa abu ne na sa'a. Duk wanda yake da rabo shine zai samu wannan babbar kyauta, amma kuma aiki ne mai haɗarin gaske, wanda daidai yake da mutum ya sayar da rayuwarsa. Dalili kuwa shine a duk sa'ad da dakarun sumame suka kama mutum a bayan gari suna tafiya da shi ne zuwa cikin dajin Hairu Salas. Shi ko dajin Hairu Salas ɗauke yake da rukuni-rukuni na dakarun sumame aƙalla sun kai guda 7. Kowanne rukuni guda yana da sama da dakaru 100, kuma suna ɓuya a cikin duhohi da kan manyan tsaunuka. Yawanci idan suka kama mutum suna maishe shi bawa, su sayar da shi ga wasu dakarun sumaman. Daga nan kuma a ɗauke shi daga nahiyar gaba ɗaya a kai shi wata. Sa'ad da jaruma Ilela ta zo nan a karatunta ta wannan takardar da sarki Murata ya aiko, sai ta ji an ce,
duk jarumin da yake son ya yi wannan aiki ya je gidan sarki gobe da safe domin a haɗa shi da abokanan tafiya, kuma a ba shi guziri game da musamman taɓi ladan aikin da zai tafi.
Ko daga nan haka sai murna ta kama Ilela, saboda ta san cewa ta samu wata dama wata ta daɗe tana jira. Nan dai ta kammala saye-sayenta ta tafi gida. Gidan Ilela yana can ƙarshen gari inda babu mutane, kuma ita kaɗai take rayuwa a cikin gidan. Sai wata magenta guda ɗaya. Da shigar Ilela cikin gidan sai ta wuce kai tsaye zuwa ɗakin girki ta ajiye cefanen da ta yi a kasuwa. Magenta na biye da ita da gudu. Dama ta siyo wani soyayyen kifi, don haka sai ta dawo falo ta zauna, sannan ta zuba wa magen kifin a cikin wani kasko. Magen ta kama cin kifin, ita kuma Ilela ta ƙora mata idanu. Ilela ba ta da wani buri wanda ya fi ta samu damar yin arba da sarki Misira wanda ya kasance shi ne ya kashe mahaifinta. Bisa wannan dalili ne kaɗai ya sa ta ƙudiri niyyar shiga wannan aiki na zuwa dajin Hairu Salas, ba wai dan ladan da za a biya ta ba, kuma ko kaɗan ba ta yi tunanin irin mugun haɗarin da za ta fuskanta ba a wannan gagarumin aiki. Ita kaɗai Ilela ta yi wannan tafiya har gari ya waye. Tun kafin alfijir ya keto, Ilela ta miƙe ta kammala shirinta. Bayan ta yi shigar yaƙi, sai ta rufe fuskarta da baƙin mayafi, sannan ta fito daga cikin gidan nata. Har magenta ta biyo ta, ta kore ta ciki, ita kuma magen sai ta ruga cikin gonaki da ke bayan gidan. Ilela ta janyo ƙofar gidan Ta samu kulle ta kulle. Kawai sai ta kwance dokinta, ta hau ta zabure shi zuwa gidan sarauta. Da isowar Ilela ƙofar gidan sarki, ko kallonta ba a yi ba, aka buɗe mata ƙofa ta kunna kai ciki, ta ci gaba da tafiya bisa dokinta har ta iso babbar harabar gidan, inda ta iske abokanan tafiyar ta mahaya guda tara a jere. Kawai sai ta shiga layin su ta tsaya. Abin da ya bai wa Ilela mamaki shine gaba ɗaya abokanan tafiyar ta mata ne zalla, su tara, babu namiji guda ɗaya. Ɗaya daga cikinsu ta rufe fuskarta da hular ƙarfe ta yaƙi, ba a ganin komai nata sai shatin idanuwanta, hancinta da kuma bakinta. Lokacin da wayannan dakaru mata takwas suka ga Ilela ta shigo cikinsu ta tsaya, sai gaba ɗayansu suka ƙura mata idanu, amma banda wacce ta rufe fuskarta da hular ƙarfe. A daidai wannan lokacin ne suka ji an busa algaita kuma an buga tambari, alamar cewa sarki ya fito. Aiko sai ga sarki ya iso gaban wayannan mayaƙan mata guda tara. Wasu tsirarin dakaru da fadawa na take masa baya. Sai da ya zama na cewa bai fi tazarar taku 5 a tsakaninsu da sarki Marat ba, sannan ya tsaya cak. Ya dubi wannan babban mafadan nasa da ke tsaye dab da shi, ya ce,
Wace ce waccan jarumar da ta rufe fuskarta da baƙin mayafi, kuma yaya aka yi gaba ɗayansu suka kasance mata babu namiji ko ɗaya a cikinsu?
Bafadan ya ce,
Ya shugabana, waccan jarumar da ta rufe fuskarta da baƙin mayafi a can bayan gari take rayuwa, ita kaɗai a cikin gidanta naya. Iya binciken da muka yi mun gano cewa ita ba 'yar asalin garin nan ba ce, kuma ba ta da dangi, ba ta kuma ma'amala da kowa, amma an ce a garin nan ta girma, kuma tun tana ƙarama ta taso da jarumtaka.
Sa'ad da sarki Marat ya ji wannan batu, sai ya sake ƙurawa Ilela idanu har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai ya yi murmushi ya duba fadan ya ce,
Ai babu matsala, ko da tana da wani mugun nufi a kai mu, tun da wannan tafiyar za ta yi, ba za ta dawo a raye ba. Maza a ba su guzuri da kuma dukiyar da muka yi alkawarin ba su.
Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa aka kawo guzuri da dinare mai yawa aka rarraba wa mayaƙan matan tara. Sannan sarki Marat ya dube su ya ce,
Yanzu na sallame ku domin ku tafi zuwa dajin Hairu Salas domin karɓo ɗan uwana Yarima Ansar daga hannun dakarun Sumami. In dai kuka sami wannan nasara, lalle zan cika alƙawarin da na ɗaukar muku, na ba ku dinare cikin rijiya kamu 40 zurfi da faɗi.
Ko da jin wannan batu sai gaba ɗaya mayaƙan mata guda tara suka zare takubba daga cikin kubi, suka ɗaga sama suna masu yin kururuwa, sannan suka lashe takwabin da harsunansu. Wannan alama ce ta nuna cewa babu gudu babu ja da baya, sun ɗan alƙawarin cika wannan aiki.